Kafin mu shiga tafsiri, akwai rashe-rashe da aka yi ke wajibi mu miƙa ta'aziyar mu ga junanmu da kuma ‘yan uwa musulmi baki ɗaya. Akwai rasuwa babba da aka yi shekaran jiya. Jiya aka yi jana'izarsa ta Sheikh Abubakar Giro Argungu, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna na wannan ƙasa da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi dakon wannan da'awa ta sunna tun farkon fitowarta, kuma ba su kasa ba, ba su gaza ba, ba su tsaya ba har zuwa rasuwarsa. Ɗaya daga cikin malamai da suka shahara da wa'azi, musamman wa'azin da ya shafi tauhidi. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ɗan uwa marigayi Sheikh Abubakar Giro ya shahara da shi cikin masu wa'azi, wato matsawa da matsala ta tauhidi. Baya ƙasa a gwiwa kan wannan sha'ani. Kuma mutum ne wanda yake kowane lokaci cikin da'awa yake. Tun da aka san shi a cikin harkar da'awa a ƙarƙashin ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, tun daga wancan lokaci baya nan baya can, ba cikin jihohin Najeriya ba, har cikin jihohin maƙota, shine Niger, shine Ghana, shine Benin, shine can wajen ƙasar Agadas, shine Mali, ba inda baya kutsawa. Daga ya sauka to zai kuma cirawa ya wani guri. Saboda rayuwarsa gaba ɗaya ta ƙare a cikin harkar da'awa. Babu shakka wannan riba ce ba ƙanƙanuwa ba, mutum ya ƙarar da rayuwarsa cikin kira zuwa ga Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ya ƙare rayuwarsa cikin kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma yana daga cikin wata miza da wannan malami, Allah ya ji kansa, Sheikh Abubakar Giro yake da ita, yana da karɓar gyara. Yana son ya ƙaru daga kowane ne ya san cewa zai ƙaru da shi, ko da ƙasa yake da shi a shekaru, ko da ƙasa yake da shi wajen shahara ta da'awa da sauransu. Bai hana su su ƙaru daga waɗanda suke ganin suna sama da su a shekaru, suna da sama da su ta fuskar da'awa, watakila ma an san su fiye da yadda aka san waɗancan. Wanda da suka san shi sun san shi da wannan. To duk wannan abin a faɗa ne kuma a yaba masa da shi. Yana daga cikin abin da ake so a faɗa, kyawawan halayen waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Wanda yana kaɗan daga cikin kyawawan halayensa. Na san waɗanda suke tare da shi, suke rayuwa da shi, za su faɗi abubuwa masu tarin yawa. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, ayyukansa manya-manya da ƙanana da ya yi na kirki Allah ya karɓa masa, kurakuransa Ubangiji ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. Allah subhanahu wata'ala ya haska masa makwancinsa, ya sa masaukinsa ya zama rawzatun min riyadil janna. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya aljanna ta firdausu ce makomarsa, ya tashe shi tare da annabawa da siddiƙai da salihai da shahidai da salihai. Allah subhanahu wata'ala ya ba da ladan haƙuri ga juriya na dukkan masoya, ‘yan uwa da makusanta da ɗalibai da zumansa waɗanda suke fita harkar wa'azi da shi, da wanda suka fi shi shekaru da waɗanda ya fi su shekaru. Allah subhanahu wata'ala ya ba su ladan haƙuri da juriya da wannan babban rashi da aka yi.
Allah subhanahu wata'ala ya alkinta bayansa. Ubangiji ya sa a cikin zuriyarsa a samu waɗanda za su bi tafarkinsa, su yi aiki irin aikinsa.